الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه وخيرته من بين الورى أجمعين. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارته، وفي الآخرة شفاعته، وفي القلب محبته، وفي العمل متابعته، وفي الجنة مرافقته، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, abinda huɗuba ta kumsa a dunkule, a mulmula, a gulguje, huɗuba ta yi bayani ne akan cewa mutuna Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mama a cikin littafin shi mai girma, ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kawunan ku da iyalinku daga wata irin wuta, wa quduhan nasu wal hijara, makamashinta, marurinta, makunninta mutane ne da duwatsu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin ingantaccen hadisin shi yake cewa dukkaninku makiyaya ne, kuma kowannenku za a tambaye shi akan kiyon da aka bashi. Don haka mu sani, ‘yan uwa musulmi, ‘ya'ya da muke haihuwa ni'ima ce babba. Babu wanda ma yake gano girman ni'ima cikin ‘yan adam sai manya-manyan mutane. Babu wanda yake iya tsaye ya kula ya tabbatar da Allah ya mai ni'ima, ya kamata ya halhaɗo ya riƙe ta da hannu biyu sai waɗanda suke ɗiya nagari. Kowane ɗa, kowane yaro yana da amfani da alkhairi wanda Allah ta'ala shi kaɗai ne ya san sirrin haka. Don haka, ‘yan uwa musulmi, dukkanin wanda Allah ta'ala ya ba shi ɗa, to Allah ya ba shi amana wadda ya dace a ce ya kula da ita, ya yi iya iyawan shi wajen tarbiyyantar da ɗan shi. Kar ya zamo ɗanka ne kai ka haifa, amma kuma ya zama alaƙaƙai, ya zama fitina, ya zama masifa ga mutane. Duk in an ji an tabka wata tsiya ko wani bala'i, ɗanka ne. Duk in an ji an cutar da 'yan unguwa, ɗanka ne. Duk in an ji takura da gallazawa, ɗanka ne. Duk in an ji labarin aikata mugun abu, to ɗanka yana cikin waɗanda suka aikata. ‘Yan uwa musulmi, ‘ya'ya amana ce. Ya kamata duk wanda yake mai hankali ya sani cewa in Allah ya bashi ‘ya'ya, to ya bashi wata taska arziki wacce tana da buƙatar kula, tana buƙatar kula da bibiya. Mu sani, ‘yan uwa musulmi, tunani akan tarbiyyantar da ɗanka, tsari da ɗaukar mataki akan yaya za a yi ɗanka ya zama na ƙwarai, wannan ko kaɗan ba aikin banza ba ne kuma ba ɓata lokaci ba ne, bal yana cikin wajibba waɗanda suke da girma akan duk mutum musulmi mai cikakken hankali. Yin watsi da 'ya'ya da barinsu su zama ɗiyan hanya ba ɗiyanka ba, wannan yana cikin manya-manyan yaudara da cin amana wanda mutane suke yi ma al'ummansu, suke yi ma kawunansu, suke yi ma addininsu, suke yi ma dukkanin jama'a. Domin idan ɗanka kai ka hehe shi, ka bari ya lalace, ka cutar da shi, ka cutar da kanka, ka cutar da al'umma gaba ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, wato idan mutum ya bar ɗan shiga ga titi yana kai kawo yana ragaita, ya zama ɗan hanya. To ita hanya idan ta shayar da ɗanka, tana karantar da shi ita ma, amma wani irin darasi ƙur'ani take karantar da shi? Ina sai ta karantar da shi ɗabi'u irin na annabawa ko kaɗan? Sai ta karantar da shi zama kurum? Ina kwaramniya, mugun abu, matsala, tsiya, lalaci, fitina, jaraba, swata, mugunta, zina, shan giya, duk abin da ka san mugun abu ne kai iya tunaninka, wannan hanya tana koya shi cikin sauƙi kuma take karantar da shi. Don haka tun da haka nan ne, ashe mai hankali, musamman musulmi, ya dace a ce cikin 'ya'yan da suke kai kawo suna reto bisa titi babu ɗan musulmi ko guda. A ce wasu ɗiya ne na maguzawa ko na wasu arna, tunda an ce Nijar muna tare da kafirai 'yan batsatsa cikin 100. To a ce ɗiyan wannan 'yan batsatsan su ne ke tasha, kasuwa, bisa titi, ragaita, kai kawo, amma babu ɗan musulmi ko guda. Domin wannan bai dace ba da mutunci da daraja irin ta musulunci. A ce ga ɗan musulmi nan ya zama kawar ɗan banza, an bar shi ga banza ga hanya, yana reto yana kai kawo. In ya ga mai shago ya shagaltu, ya kwashe kayan shago. In ya ga wato wata ta wuce bisa hanya, ya ga garara, ya bi ta, ya wato ɓata ta, ya cutar da ita, ya cutar da kanshi.
'Yan uwa musulmi, matsalolin barin matasa suna kai kawo, suna kai kawo a bisa titi, suna wato ga su nan ga banza. Daga cikin matsalolin da haka yake haihuwa, ita hanya tana karantar da su zage-zage. Duk wata tsiya da mugun abu da kasan za a aikata da baki, wallahi hanya cikin sauƙi take karantar da ɗanka. A ce kai mutum ne na ƙwarai, an san ka mutumin kirki ne a unguwa, amma yanzu gashi ka haiho ɗa, ka sakan ma hanya shi. To kar ka yi dibin wannan kirkin naka da wannan ɗabi'un naka wanda aka san ka da su zai hana Allah ya ma mummunan hisabi akan wannan ɗin da ka saki. Lalle da Allah ya ce ku anfusakum, sai ce wa ahlikum nara. Ba kai ba ne kaɗai za ka tsare kanka, ya zamana kai in jiha ta wuce kanka ta haɗa kan kowa, tunda dai kai kana sallah, tunda dai kai kana haji, tunda dai kai kana sada zumunta, tunda dai kai kana kiyaye dokokin Allah, to ɗanka in yana so ya yi kowa kabarin shi daban. Ina ka yi sallah haka zama sunanka sallau, ka yi hajji haka kai kana ganin hajijiya ana ce maka hajjuju, ka yi azumi har ka zama ka canza suna daga lawali ka koma wato azumzum, ka yi duk abin da za ka yi na ibada ka kyautata. Wallahi in ka ci amana ɗanka a wajen tarbiyyantar da shi, wannan cin amana yana iya tsare ka cikin wutar jahannama ya hana ka zuwa aljanna. Domin abin da annabin mu ya ce muna, dukkaninku makiyaya ne, kuma kowa sai an mai tambaya akan kiyon da aka bashi. A ca niki yana cikin sakaci a ba mutum kiyon dabbobi, sai ya shiga cikin dajin da ke da kwai namun daji a ciki, kuma sai ya shinhuɗa matala a ƙarƙashin wata inuwa ya ce kwana za yi. Zaki ya yi maka kiyansu tunda kai baka zama makiyayin ƙwarai ba. Ka shiga daji mai dabbobi, mai fitintunu, mai namun daji miyagu, ga ka da dabbobi kuma sai ka je ka yi kwance ka yi kwana. Wa kake son ya maka kiyan wannan dabbobin naka? To shaka zaki ya yi kiyansu. Saboda haka idan Allah ta'ala ya baka ‘ya'ya a irin wannan zamanin na fitintunu da jarrabu da masihu iri-iri, zamanin da ke da kwai fitina wanda kana zaune ma cikin ɗakin ka kana kwance bisa gado za ta ɗora sallamo maka, tana ƙwanƙwasa maka, za ta tarda ka, ya ka ƙare. Ballantana 'ya'yan da aka zube aka saki aka yi watsi da su aka yi ko in kula da su aka ce hanya ga 'ya'yanki nan tarbiyyantar da su. Na haka za ta koya masu ciya da ci da tsiwa, za ta koya masu zage-zage da fitintunu, za ta koya masu ƙaryace-ƙaryace, za ta koya masu annamimanci, za ta koya masu dukkanin samfari na iskanci wanda ka sani. Cikin matsala da za ta biyo baya, hanyar nan za ta karantar da 'ya'yanka kangarewa, su zama shaidanu kangararru masu taurin kan tsiya, wanda in ka ce gabas su ce yamma, in ka ce sama su ce ƙasa, in ka ce cas su ce cas. Duk abin da ka faɗi sai sun maimaita ma fiye da shi. Ba su buguwa, ba su kasuwa, ba su halbuwa, ‘yan adam ne, ‘yan adam ne. Ga yanan sun kai da kanka za ka fara ɗanɗana sakamakon bala'in ka tun duniya. Ɗanka ne na cikin ka kai ka haihe shi, amma baka isa baka ce gashi, shi ma ya maimaita ya ce gashi. A in ka ce gashi ya ce ba shi, in ka ce daidai ya ce ba daidai ba, in ka ce gaskiya ya ce ƙarya, in ka ce Allah ya ce gunki, in ka ce annabi ya ce iblisu. Da haka shi kullum kishiyanka ne, ba zai taɓa saurara maka ba, saboda sakamakon mugunyar tarbiyya. ‘Yan uwa, ba ya yiwuwa Allah ya baka ɗa ya je yana aikata mugun abu tun yana ɗan ƙaramin shi, ya cutar da makwabta. Kana gani da an zo an faɗa maka ce to ni ya za ni, yaya za ka yi ka haiho shi kuma baka san yadda za ka yi ba, kuma ka haiho shi kana ganin ka je gaban Allah ka ce to Allah ka riga ka bani su sun kangare, ya za ni? Haka za ka cewa ba a ƙyale ɗa, ba a sallawa, ba a sallama ma lalaci na matashi. An ka komin girman shi in dai kai ka haihe shi, ka yi tsaye ka riƙe amanar da Allah ya baka, lalle sai ka ga ya zama na ƙwarai. Kama ci gaba da yin addu'a Allah shi yarda shi, in ka Allah bai kaddara mai shirya ba, Allah karɓan maka shi da wuri ka huta. Amma wallahi akwai aiki akan ka. Ga Annabi Nuhu nan alaihi salam, ɗan shi ya kai mataki na girma, amma bai gaje ya ba wajen tarbiyyantar da shi. Kai har ƙyabtawa ta ƙarshe ta ɗan na Annabi Nuhu, sai da ya mai nasiha ya mai wa'azi. Dan mi ɗanka zai zama ɓarawo, ya zama ɗan ta'adda, ya zama macuci, ya zama alloba da alaƙaƙai, ya zama ƙunƙun masifa cikin al'umma, kai kuma ka ce wai ya za ka yi? Za ka ga yanda za ka yi a gaba. Annabi Nuhu Haƙƙabtawa ta ƙarshe, wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ka dubi ƙyabtawar ɗanshi ta ƙarshe, wanda lumhashin ɗanshi na ƙarshe bai daina tarbiyyantar da shi ba, bai daina kulawa ba, bai daina seta shi ba akan abin da shine daidai. Ya kai ɗana, zo ka hau jirgin ruwan nan tare da mu, kar ka zamo daga cikin kafirai. To ko in kai ɗan ya maido, kai dai ka yi haƙuri kai tai. Da Annabi Nuhu ya faɗi haka, mi ɗan ya maido mai martani? Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Yace a'a, ku kaji kan gararin ɗaya haka suka dama. Kai abin da ka nuna mai ba shi ba yake gani, shi yana da wata wayewa da wani tunani da wani hange wanda shi zai yi aiki da shi. Don haka ɗan sai ya ce a'a baba, ga wani dutse can ina cinkaye, can zanje, ya asimuni min alma, shi zai tsare ni daga ruwa. Annabi Nuhu ya ce mai a'a, la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Yau babu zancen tsaro ko tsira game da lamarin Allah. In kaga mutum ya tsira sai wanda Allah ya yi mai rahama. Ana cikin wannan dubu ta cika, ajali ya kawo, wahala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Mahallu shahidi shine Annabi Nuhu ya ƙyale shi? Bai ƙyale shi ba. Duk da yana ganin ya girma dan, yana ganin ya kai bai jin maganar baban shi, amma dai yana tai. To idan Allah ya kalli cewa baka yi watsi da ɗan ba, ka yi iya iyawanka, to wannan watakila ka samu uzuri, tunda shiryawa ga hannun Allah take. Amma kai za ka tashi tsaye ka kula, yanda ko gaban Allah ka zo, Allah shine farkon wanda zai shaida cewa baka yi saki ba, baka yi sakaci ba, baka yi sanya ba a wajen kula da tarbiyyantar da ɗanka. ‘Yan uwa musulmi, kar ɗanka a matsayinka na musulmi a ce ɗanka yana cikin ɗiyan unguwa wanda suke taruwa a fadoji suna zama. Kar ka yarda, ka tarbiyyantar da ɗanka a gida. Domin harkon fitina, harkon matsala, harkon lalaci shine tattaruwan matasa a unguwa. Da zaran matasa suna tattaruwa a unguwa, matashi da matashi, kowa da jini a jikin shi, kowa yana jin harko-harkon balaga shi ne. Allurar balaga tana tsira shi, tana muncila shi. In suka tattaru, kai a tunaninka sai su ma juna nasiha ko dai masiha? Babu zancen su yi ma junansu nasiha. Abin da za su ba junansu shawara shine tsiya da mugun abu. Waye sake aje a sace kayan shi, kazawa ta fito waje a yanki a can, bunsurun wa ke yawo a murƙushe a yanki a yi talle, yaya za a yi a habra katangar wani a yi iskanci, ya za a yi a sha ƙwaya, ya za a yi a sha giya, ya za a yi a yi zina, ya za a yi a yi liwaɗi, duk wani sharri da mugun abu za su ma juna wasiya da shi. Ashe farkon fitina shine sako ‘ya'ya kamar tumaki su ɗora taruwa da junansu. In kai ɗan kaɗan ƙwarai ne, ya samu tarbiyyar kirki a gida, ba a san zagi ba a gidan, sai ka bar shi yana taruwa da wanda wato uwai ita ce dilar zagi ma. In ka ji bakin tana sako zagi kala kala, sai kai dibin Allah ya halicci zagi ne daga bakinta. To sai ɗanta ya zo ya haɗu da ɗanka, sai ya koyi mi kenan. Don haka wannan yana cikin matsala ta yin watsi da 'ya'ya, sai su zo su taru a unguwa. Idan suka taru kuma sai su ba junansu shawarwari na cutar da al'umma. 'Yan uwa musulmi, yana cikin matsalolin yin watsi da 'ya'ya a kan titi, abin da zai haifar shine zai haifar da aikata miyagun laifuka a cikin zamantakewa. In ka ga ana ta'addanci, wai aka ce kuma ɗiyan musulmi ne, to irin musulmin da suke sakin ɗiyansu ne kamar tumaki. Sannu sannu in ka ga ɗanka tun da farko ɗanka yana ƙarami, sai ka ga ya ɗauko kare kare da yawan gana banza ya liƙa ga wuta, ko da ta yi hayaƙi sai ya busa, ai ta ba ta wasa ko? To daga nan ake farawa, ɗanka ya kama tafarkin shaye-shaye kenan. Sai kana dariya, ka ai mummuna, kama koyon shan sigari kake. A a a, kana wasa bakin rijiya kenan, akwai yiwuwar ka faɗa ciki ka hallaka. Domin ba a wasa bakin gaba ta hatsari. Da kaga abin da ba daidai ba, ka tsawatarwa ɗanka. Tsawatarwa ba tsanani ba ne, don wani sai ga ana yaban shi ana ai shi wani rasta ne, wallahi bai da damuwa, gidan shi komi sai a yi, matan shi hankalinsu kwance, bai hana su. Ka yi mugun abu, ka zama hallakake ɗan wuta. Domin malam zuru ba ya shiga aljanna. Ka wani hadisi da yake cewa wato an rubuta a ƙofar aljanna cewa da yusi bai shiga. Waye da yusi? Malam zuru, wanda in yayi zaune a gidan shi kamar dai kwaɗo, kawai sai saki tumbi.
A yi tsiya, a yi mugun abu aka shi bai damu ba, har yaban shi ake wai. Ka ji ana yaban ka galibi a gidanka irin wannan yaban, to alamar cewa ka kusa zama cikakken ɗan wuta kenan hallakake. Domin kamar yadda na faɗi, babu yadda za a kai ka ce wai ka aikata alkhairi, amma waɗanda Allah ya baka kula da su baka kula da su ba, kuma sannan ka bi hanyar aljanna ka shiga, wannan zai yi wahala. Yana cikin sanadiyar yin watsi da matasa bisa hanya, sai ga an samu barayi daga nan. Ka je ka binciki duk wani kasurgumin ɓarawo, za ka tar da farkon lalacewan shi uwayen shi ne suka yi watsi da shi. Domin idan ɗa uwayen shi suka yi watsi da shi, to yana kai matakin da har hukuma ma ya zama ya gagare ta. Har hukuma ma, don in ta yi da shi, ita ba kashe shi za ta yi ba, ɗan adam ne. In ta yi ta yi da shi, ta ɗauki matakan da duk take iyawa, duk wasu hanyoyi na ladabtarwa da seti hukuma ta yi mashi, amma ya ƙiya. To sai ayya da shi, ka haihu kwankwan mugun abu. Don haka akan hanya ɗanka zai koyi wato ƙwace da hige da sabce, duk wasu miyagun ɗabi'u zai karanta, hanya za ta karantar da shi. Domin ko da shi ba ya yi, shi za a fara yi ma. Tunda ya zama ɗan hanya, bai da gida, bai da makoma, ba inda yake zuwa, ya kwana nan ya tashi nan, nan ne wajen rayuwar shi. Kuma gashi Allah ya mai baki, masha Allah, dole sai ya tulla mai wani abu ko? To in ya diba nan ya duba nan bai ga abin tullawa ba, sai ai yaya. Dole komi zai faruwa ya faru kenan. Don haka ‘yan uwa musulmi, ko da ɗanka ba ɓarawo ba ne, ba mugu ba ne, in dai ya zama ɗankan hanya ne, wallahi sai ya koyi mugunta. Domin manyan miyagun za su zo su cuce shi, ɗan kayayyakin shi za su sace, yana da airway salula za su ɗauki. In ya ji baƙin ciki da takaici sai ya ga shi ma bari ya je ya ɗauke na wani. Daga nan ya samu darasi. Kisa na ce titi makaranta ce. Makaranta ce, sai dai ba ta karantar da alkhairi. Duk wanda Allah ya bashi ɗa bai damu ba da ya karantar da shi ko ya kai shi makaranta, to insha Allah titi da hanya da kasuwa da tasha su za su zame mashi makaranta. Don ba a zaman banza. Ko ana zaman banza? In ka ƙi Allah dole ka bi shaiɗan. In ka ƙi ibada wadda saboda ita Allah ya halice ka, to dole ka bi shaiɗan. Kamar yadda wani malami ya ce, harabu min ar-riqqi allazi khuliqu lahu wa bulu bi riqqin nafsi wash shaitan. In ka gudu daga bauta ka bauɗe, to sai ka zama bawan shaiɗan. Bahaushe ya ce in baka yi sharan masallaci ba, za ka yi ta kasuwa. Yana san zama sanadiyar a swace shi, duk ɗan bisa hanya masu satan mutane in suka zo shine gawa farko. Yana zama sanadiyar wato sanadiyar buɗe kasuwa ta sai da ababen maye da shaye-shaye da ƙwayoyi. Sakin 'ya'ya bisa titi yana zama sanadiyar su buɗe wata kasuwa tsakankaninsu ta yawace-yawace da abubuwan shaye-shaye da maye. Shi kuma idan mutum ya shaye tatul ya yi maye, to sai a yaya, ya ji wa'azi, ya san daidai, me zai ba shi tsoro? Duk wata tsiya bai jin tsoronta. Yana zama sanadiyar cutar da makwabta. Shi kuma musulmin da yake cutar da makwabta, hadisin annabi ya nuna duk irin kirkin shi, duk irin ɗabi'un shi bai shiga aljanna. To ɗanka in ka sake shi, baka damu ba da tarbiyyar shi, kullum ya iya huta ba damuwa, to wallahi yana zama sanadiyar farkon wanda zai fara kuntata ma makwabta. Wani yana son yayi kwana, ya dawo daga wajen aiki neman halalkin shi, ya sha wuya, sai ɗanka ya hana shi kwana. Wani yana son hutu da shi da iyalan shi, sai ɗanka ya hana su hutun nan. Wani yana son ya yi tilawa Ƙur'ani a gidan shi, ɗanka sai ya kunna wani radiyo da wasu bafuloli na mugun abu, ya sanya wasu waƙoƙi wanda kamar dai ƙarshen duniya aka je aka ɗauko su, wanda kwata-kwata baka taɓa jin su ba. Duka ya ruɗe unguwa, ba kai ba tilawa Ƙur'ani tare da wannan mugun abu. Da haka ‘yan uwa musulmi, abubuwan suna da yawa wanda hakan yake haddasawa. Ko da a ce ɗanka ka kai shi ikwal ko ka kai shi makaranta, to wallahi dole ya zama rago, ya zama wato barese, baya fahimtar komi, saboda ba a haɗa biyu. Bahaushe ya ce ba a gudu ana susar baya ko? To tunda ɗanka dama ɗan hanya ne, ɗan tasha ne, ɗan shaye-shaye ne, ɗan sace-sace ne, ɗan mugunta ne, ya zama da an kalle shi tun daga saman shi har ƙasa babu wata shaida da take nuna shi ɗan musulmi ne. Da ka kalli kan shi sai ya fassara ma ko shi waye, da ka kalli huskan shi da idanun shi sai su gaya ma ko shi waye. In aka ce ka rantsa da Allah wanga ɗan wani musulmin kirki ya haiho shi, ba ka yi kan ban rantsuwa ba, sai ka ɗan yi nazari da tunani. Kuma a zo a ce ɗanka ne, don girman Allah, ko nan polis ya kira ka ɗanka ya ƙulla wani mugun abu, aka ce ana kiranka, Aka zo aka ganka da siffar mutanen kirki, aka ce ka san wanga, kace ya kuke da shi, kace ɗana ne. Shi kaɗai bai ishe ka mugun abu ba, balle a ce an zo gaban Allah yau mutubula sara'i, ranar da Allah zai maka hukunci akan amanar da ya baka ka kula da ita. Allah ya taimake mu wajen kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah ta'ala ya taimaki al'umman musulmi, kuma matasan musulmi da suke kai kawo suna kuntatawa suna cutarwa, Allah ya kaɗo hankalinsu, Allah shiryar da su. Allah ta'ala ya shiryar da dukkanin matasa na al'umman musulmi da dukkanin 'yan mata na al'umman musulmi. Allah muke roƙon shi da sunayen shi masu tsarki ya wanzar da kwanciyar hankali da zaman lahiya a cikin wannan gari namu na Dakwaro da cikin ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya. Duk abin da ya tsanani, Allah ta'ala ya kawo sauƙin shi. Duk wanda yake fafatuka a wajen kawo ma al'umma sauƙi da rahama, da wanda yake fafatuka a wajen ɗaga tutar addinin musulunci, Allah kama mai cikin al'amuran shi, Allah ta'ala ya daha mai. Wanda kuma yake jin baƙin cikin ci gaban addini, Allah ƙara mai baƙin ciki akan baƙin ciki. Banda baƙin ciki, Allah ƙara mai hadda baƙin huska da baƙin hali da baƙar rayuwa. Duk mutumin da baya son ci gaban addini, ko yake ma addinin musulunci kulle-kulle saboda matsayi da ke gare shi, ko saboda mulki, ko saboda kuɗi, ko saboda wani abu da ya dafa, ya Allah, in mai shiriwa ne ka gaggauta shiryar da shi. In ka ba mai shiriwa ba ne, Allah mun damƙa shi ga hannunka kamar damƙar dambun ba'u. Allah ta'ala ka turo mai tunkiyar bala'i ta tunne shi. Allah ta'ala ka ba shi abin da yake nema. Ya Allah ta'ala ka aza mai ciwon zauna ka huta. Ya Allah ta'ala ka zarrabe shi da bakar rana da bakin dare da bakin hali, ya ta ganin baki baki har ya shiga cikin bakar wuta ta jahannama. Duk mutumin da wato shi damuwar shi shine yaɗuwa addinin musulunci a cikin ƙasar Nijar, Allah ka ƙara mai damuwa. Allah ka ƙara mai damuwa akan damuwar shi. Allah ka shiryar da mu, ka ɗaga tutar musulunci a cikin ƙasar mu ta Nijar a ko'ina. Allah ta'ala ka ba mu ikon bauta ma kamar yadda ka tsara, ka nisantar da mu game da miyagun ɗabi'u, ka yahe mu kurakuranmu, ka warkar da mara lahiya a cikinmu, wanda suke cikin tsanani ka sauƙaƙe masu, ka sa albarka cikin kasuwancin 'yan kasuwanmu, ka sa albarka cikin aikin hannun masu aikin hannunmu, almajirai na makarantar Ƙur'ani da na makarantar boko, Allah ka taimaki na ƙwarai a cikinsu. Duk wanda ga 'ya'yan musulmi nan suna jarabawa ta baka da birebe, ya Allah, duk wanda zai ci baka ya zama sanadiyar taimaka ma iyayen shi da dafa ma musulunci da al'ummar musulmi, Allah ka bashi, ka sauƙaƙe mashi, ka taimake shi, ka dafa mai, ka sanya ma garin shi nono. Allah ka mai gyaɗar dogo sama 'ya'ya ƙasa 'ya'ya. Duk wanda zai ci baka ko birebe ya zama sanadiyar cutar da uwayen shi da kuntata ma al'umman shi da yi mu musulunci kafar angulu, ya Allah ka sa ya ga duhu. Allah da an kawo mai ifrab, Allah ka sa ga ifrab cikin ifrab. Allah ta'ala ka haɗa shi da jarabawa cikin jarabawa. Allah ta'ala ka sa kar ya gane. Allah kakka ba shi sa'a. Allah ta'ala ka tausaya mashi, kakka ba shi sa'a ya Allah. Ya Allah ka ga tausan shi, ka hana shi baka nan. Ya Allah ka canza mai wani abu wanda ya zama alheri gare shi, ya zama alheri ga al'umman musulmi. Wala haula wala quwwata illa billah. Mu tsayi da sallah.